A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta. Manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al'ummar mutanen Nijar, ina muku fatan alheri, sannan kuma ina miƙa gaisuwa ta gare ku waɗanda yake mutanen kirki ne, mutanen arziki, masu mutunci, masu kima, ba irin wannan limami, tambaɗaɗɗen limami mara mutunci, wanda ike zuwa ike zagin jama'a, wanda za ka ga cewa duk abin da yake bai ɗauki karantarwar addinin Musulunci ba, bai ɗauki faɗakarwa ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba. Don haka wannan baya daga cikin wannan malami, wannan limami baya daga cikin magada annabawa, domin magada annabawa mutane ne da suka zo da da'awa, suka zo da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Amma shi da yake tambaɗaɗɗe ne, sai ya zo da watan maganganu na cin mutunci, na batsa, na iskanci. To muna so mu tabbatar masa mu ba irinsa ba ne, ɗaliban ilimi ne mu. Amma ina so in tabbatar masa cewa maganar da nake faɗi har yanzu ban janye ba, kuma gobe ban janye ba, kuma babu dalilin da za a yi wa Bazoum juyin mulki. Kuma waɗannan tambaɗaɗɗun sojoji 'yan uwansa marasa mutunci, marasa tunani, masu ƙwaƙwalwar kifi, a wayi gari a ce sun yi juyin mulkin da al'umma miliyoyi suka zo suka zaɓa, sannan kuma a zo a yi juyin mulkin saboda kai tambaɗaɗɗen malami ne, har ka zo ka ɗaura gindi saboda ɗan abin da waɗannan sojojin za su baka, ka zo kana faɗan maganganun banza a kan mutane, kana ashare ashare a kan mumbari na Juma'a. Kai, wallahi na tabbata cewa kai ba limami ba ne, boka ne kawai, ga ka nan zindiki kawai, zaune gari banza. Ka samu daƙiƙai jahilai 'yan uwanka kake musu sallar Juma'a, suna sauraron ka ba don wani abu ba, saboda tambaɗaɗɗu ne irinka. Kuma har gobe har jibi na ce Nijar a sake sa mata takunkumi, ba don wani abu ba, saboda wayayyun ciki masu ilimi, masu hankali, masu basira su yi ƙoƙarin su kori waɗannan sojojin. Ai ba kwamanda ne i karzoman Nijar ba, ratayan ma ba a bashi ba, amma kai saboda gaula ne kai, baƙin jahili, ka zo ka hau kan mumbari, mumbarin da ake hawa ake ƙala Allahu ƙala Rasulu, ka zo kana, ko da yake ban yi mamaki ba, saboda na san cewa zindiki ne kai, kuma na san cewa aƙidarka ɗaya tare da mutanen banza waɗanda ba su da mutunci a cikin addinin Musulunci, waɗanda ba su da mutunci a cikin al'ummarsu. Wannan malami na Nijar, ban taɓa ganin tambaɗaɗɗe mara mutunci, ƙidahumi daƙiƙi irin wannan limamin na Nijar ba. Saboda mun ce a sa muku takunkumi, kuma gobe ma a sa muku takunkumi. Idan kuka ji wahala, kwa yi ƙoƙarin ku kori wannan sojojin marasa mutunci. Sojoji sun zo 'yan watan yaga riga, kuma mutane ne da mun tabbata da suke kidnappings ɗin mutane, su zo su kama mutane don a ba su kuɗin fansa. Sun kama mutanen Nijar gaba ɗaya, an ba su kuɗin fansa, don haka duk tattalin arzikin Nijar yana hannunsu gaba ɗaya, yanzu sun zama gafiya tsire da na bakinki. Kuma wayayyu ba daƙiƙi irin wannan malamin ba, mutanen Nijar ya kamata su san abin da nake faɗa musu gaskiya ne. Saboda shi wannan mutumin ya raina ku, an wayi gari dukkan iyalinsa da 'ya'yansa ya ɗebe su ya kai su Dubai. Yanzu wata hatsaniya tana tashi ba za ta ritsa da 'ya'yansa ba, ku za ta ritsa ku talakawa. Wannan ƙidahumin malamin da ike maganar cewa ni ina cewa a sa musu takunkumi a menene? Eh, a sa muku takunkumi saboda makwaɗaitan watan gardawa marasa mutunci irinka, ka hau kan mumbari ka rasa abin da za ka faɗa saboda daƙiƙanci, saboda baƙin jahilcinka, ka zo kana zagin mutane. Ma'aiki in ya hau kan mumbari ba haka yake ba.
Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk ba haka suka yi ba. Amma kai da yake ƙidahumi ne, watan wani irin mutum ne kai daƙiƙi, wanda a gidanku ba a koya maka tarbiyyar arziki ba. Wannan limamin da kake magana banza, kake magana wofi, na san ba a koya maka tarbiyya ba, kuma na san iyayenka ba masu tarbiyya ba ne, kakanninka ba masu tarbiyya ba ne, shi yasa kai ma ka taho a marar tarbiyya. Don haka duk abin da za ka faɗa a kan kwamanda ko kai tsinuwa ko menene, bakinka bakin banza, bakin wofi, ba zai kama kwamanda ba, domin kwamanda mutum ne da iya yadda da Allah, mutum ne da iya yadda da hukuncin dukkan Ubangiji. Don haka bakinka bakin jaɓa, bakin banza, bakin wofi, bakin fasiki irinka, mara mutunci, mazinaci irinka, ka zo ka ce za ka zo ka yi magana banza a kaina, wallahi ƙarya kake. Ƙaryarka ta sha ƙarya, kuma duk abin da za ka faɗa zancen banza kake faɗi. Mutunci na ina nan a wajen Allah, amma kai baka da mutunci a wajen Allah, domin ina ganin cewa karatun da ka samu ba karatu ne na tsoron Allah ba. Ka san akwai da yawa irin su masu Maitatsine, Yahudawa sun ɗauki nauyinsu, sun je suna karatu a wata ƙasa na musulunci. Za ka ji sun iya karatun Kur'anin, sun yi komai, amma daga ƙarshe mutane ne la'anannu da suke son su challenging ɗin musulunci. To kana ɗaya daga ciki. Wai har ma magana kake yi kana cewa na sa a sa Nijar takunkumi, har kana magana cewa ni a Kano nake. Ƙarya kake, ni ɗan asali ne, ba irin ka ne ba wanda kake watan tsincacciyar mage a Nijar irinka, wofi irinka, tambaɗaɗɗe irinka. Ni kwamanda ina da mutunci, ɗan asali ne ni. Kuma ka zo Kano in ka isa, ka zo ka yi kwamanda, har kana cewa yanzu ban da jaki ne kai, har ka zo kana haɗa wani halittar Allah mutum da wata dabba. Ban da jaki ne kai daƙiƙi, wannan malamin na Nijar ƙidahumi, marar mutunci, marar hankali, ka zo kana magana, wai kuma kana cewa wai Yahudawa demokuraɗiyya. To idan kai ka isa ɗan halak, Yahudawa su suka kawo maka demokuraɗiyya, kuma dole ka yi. Sannan Yahudawa, motar da kake hawa, Yahudawa ne suka ƙirƙiro ta. Hatta wannan social media ɗin da kake fitowa kake wani watan huɗubarka ta banza ta wofi, za ka ga cewa Yahudawa suka ƙirƙiro ta. Jirgin da ka hau ka je Makka ko ka je Madina, yawon banza, yawon wofi, saboda yawo ne na ba dalili, domin baka san Allah ba kuma baka tsoron Allah. Don haka yawon banza ka je Makka, Yahudawa ne suka ƙirƙiro shi. Don haka ko ka yadda ko kakka yadda, Yahudawa su ne suka ƙirƙiro duk abin da yanzu kake alfahari da shi. Sannan kuma wauta irin taka, Yahudawa ba su da wauta da hauka irin naka, domin kai mutum ne kai soko, mutum ne kai tambaɗaɗɗe, mutum ne kai mara asali. Shi yasa kake wannan maganganun banza da wofi. Kuma malaman Nijar ba irin waɗannan malaman ba ne, tambaɗaɗɗe irin ka. Ni na tabbata cewa kai kan ba malami ba ne. Kai dai shaƙiyi ne a gari, aka ɗauko ka kana yawon banza, yawon wofi, aka zo aka kawo ka masallaci kana huɗuba, ka ɗauki tambaɗaɗɗu suke sauraron huɗubarka, waɗanda ba su da ilimi. Amma masu ilimi, waɗanda suka san menene Allah da manzansa, ba za su taɓa yadda su bi ka sallah ba, saboda bin ka sallah ma asara ne, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Shi isa ina so in gaya maka, ni Ɗan Bilki Kwamanda, ga ni ga ka, mun sa ƙafar wando ɗaya da kai. Idan kai ɗan halal ne ko iyayenka sun haife ka ɗan halal, to mu zuba da ni da kai, saboda ba don wani abu ba, na tabbata cewa tusa ba ta hura wuta. Agency da aka baka, waɗannan sojojin suka baka agent, suke baka ɗan kuɗi ka sai ƙashin miya da kai da iyalinka, ka je ka ci, ka gwammace mutanen Nijar, miliyoyin mutane su shiga baƙar wahala, kana goya wannan sojojin gindi. Gobe muna kira da ƙasashen duniya su ƙara sa wa Nijar takunkumi. Mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ka ƙara sa takunkumi tsakaninmu da Nijar. Haka ƙungiyar ECOWAS, kar ku ba da wani wata lokaci da ƙasashen duniya za su kawo wa Nijar gudunmawa. Waɗannan sojojin sai sun tafi sun bar ladansu, saboda sojoji ne gafalallu, shashashai irin wannan limamin, watan daƙiƙin liman marar asali, mahaukaci, shashasha, gafalalle irinka.
Waye zai tsaya ya ringa yin hauka a kan mumbari idan ba kai tambaɗaɗɗe mahaukaci ba? Saboda na tabbata cewa, na san cewa kai ba malami ba ne, boka ne. Kuma a cikin bokayen ma irin na banzan nan, na tabbata kai boka ne kuma baka jin tsoron Allah tunda ka hau mumbari kana tsine mutane. Ba a taɓa yin malami na kirki wanda zai hau ya ringa zagi a kan mumbari ba sai kai tambaɗaɗɗe daƙiƙi baƙin jahili irin ka. Ka zo kana mana magana banza, magana wofi. Wai har kana cewa ai a Najeriya akwai wanda suka zo, watan 'yan kidnappers suka zo suka yanke masa hannu suka ce je ka dan ka shaida. To matsalar Nijar ita ce matsalar Najeriya. Kuna da 'yan ta'adda a Nijar, muna da 'yan ta'adda a Najeriya. Don haka rashin hankalinka da rashin tunaninka, ka san ka faɗi magana wacce ike bai kamata ka faɗe ta ba, ka faɗe ta. Don haka mutanen Nijar mutanen kirki suna tare da Bazoum. Mutanen kirki ba su yadda da watan juyin mulkin da aka yi ba, kuma duk duniya ba ta yadda da juyin mulkin da aka yi wa Bazoum ba. Waɗannan sojojin ko suna so ko ba sa so, ko da tsiya-tsiya sai sun bar wannan mulkin, domin ba za a taɓa barin su su saurara har su sakankance har su ɗauki malami mahaukaci irin ka dabba, wanda baka da hankali, baka da tunani, ilimin ka ilimin banza, ilimin wofi, ilimin da bai amfane ka ba, ballantana ya amfani watan mutanen Nijar, bare kuma ya amfani mutanen Afirka gaba ɗaya. Wawa irin ka, zindiki, wannan yake kusan boka ne kai, ka zo kana mutane zancen banza, zancen wofi akan mumbari. To ina so in gaya maka, mutane masu hankali, masu tunani a Nijar suna nan suna la'antar ka, suna Allah wadare da rayuwarka, rayuwar da bata maka amfani ba, ilimin da bai maka amfani ba. Ka taso cikin gurɓataccen yanayi saboda iyayenka ba su baka tarbiyya mai kyau ba, kakanninka ba su baka tarbiyya mai kyau ba. Ka fito daga tsatson mutanen banza, don haka kai ma ka zama mutumin banza, ka zama gafalalle, ka zama mara mutunci, ka zama mutum ne kai da kai watan da mahaukaci ba ku da bambanci. Saboda abin da sojoji za su baka bai huce kashe maka yunwa ba, bare kishirwa. Ka zo ka cutar da mutanen Nijar. Takunkumi yanzu aka fara sa Nijar. Wahala za ta sa waɗannan sojojin ku fito ku ƙalubalance su, domin ku fito ku yi zanga-zanga ku tumɓuke su. Duk zanga-zangar da ake yi a Nijar zancen banza ne, zancen wofi. Sojoji suke watan sharing ɗin wannan zanga-zangar, su sa farin kaya su zo su ɗauki 'yan zaune gari banza irin wannan gafalallen malamin shashasha mara basira, idahumin malami, sai su zo su ɗauke su, ku je ku faɗa mutane akan mumbari, ku ce kaza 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 kaza, bayan zancen banza ne. Kun san sojojin nan ba mutanen kirki ba ne, sun yi wa farar hula juyin mulki, sannan kuma ka ce wai a zo a yadda da ku. An ƙi a yadda, ba za a yadda ba. Kuma Nijar yanzu aka fara sa muku takunkumi. Na faɗa, na sake faɗa, a sa muku takunkumi. Amma kai da yake shashasha ne, gafalalle ne kai, malamin da yake baka da mutunci, baka da kima, ka fito daga tsatson mutanen banza, mutanen wofi, ka zo kana ƙalubalantaka ta. To ina gaya maka, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin waɗannan sojojin da ka zama ejan ɗinsu, mutumin banza, mutumin wofi irin ka dabba. Don haka ina gaya maka, ina nan tare da, ina shirye da in ƙalubalance ka da kai da waɗannan lalatattun sojojin da suka yi juyin mulki. Kuma Bazoum wajibi da yadda Allah sai ya dawo. Wajibi Bazoum sai ya dawo. Duniya yanzu Bazoum ta sani, ECOWAS Bazoum ta sani, Ahmad Bola Tinubu Bazoum ya sani, shine shugaba kuma shi zai dawo a kori waɗannan lalataccen sojojin. Takunkumi ko yanzu aka fara sa muku, duk abin da za ku yi ku yi. Irin ka mutumin wofi, ka zo kan mumbari kana zancen banza, zancen wofi, ka tara mutanen banza daƙiƙai jahilai irin ka, ka zo kana musu zancen banza, zancen wofi a kan mumbari. Gani ga ka.